To bana saboda ratio ɗin malaman mazan sun fi na matan yawa, sai aka ɗauki malamai maza biyu da mace guda ɗaya in Allah ya so.
Ni ya Yusuf Kan Karofi, wanda na zo na zama headmaster a wannan makaranta kusan shekara 6, kuma ni ma kaina product ne na wannan makaranta. Ni ma nan daga Gidan Makama Gwale aka kawo ni. 1957 na shiga Gidan Makama, muka shekara 4. Daga baya 1960 muka zo Gwale, muka shekara 3. Saboda haka ka kuma gashi Allah ya sa zan zo in zama headmaster. Gashi yanzu kuma ɗalibai na masu albarka wanda muka raine su cikin aminci, cikin amana da kulawa yadda ya kamata. Dan a lokacin aikin kullum muka sani, wallahi wallahi ba abin da muka sani sai aiki. Kullum mu zo da wuri, ƙarfe 7 ina nan makaranta. Haka muka yi wannan shekara. Malaman ma haka sun saba, yadda ka ɗauka haka kowa zai, kuma da kula da yara bisa amana da tafi da su wajen tarbiyya mai kyau. To alhamdulillah muka gama lafiya. Shi Maji Daɗi, wallahi ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara arzikinsa. Irin taimaka da yake makarantar nan duk mun ji labari tuntuni ma wallahi. Kai Maji Daɗi na taimaka mai da abubuwa, duk abin da aka kawo in dai aka yi mishi zai, wallahi zai. Ko da haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara musu buɗi na arzikinsa, Allah ya kiyaye shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Kuma wannan abu da ya mana mu ma ya ba mu aiki, za mu je mu umra, kuma da mu ba zama wancan yayi ya ɗebi maza ɗaya malamai da mace ɗaya malama ya kai su. Wannan kuma gashi aka ƙara maza malamai guda biyu da kuma mata malama guda ɗaya, to sun zama guda uku. Allah ya sa kuma ni na ciki. Allah Ubangiji ya sa. Na gode, ba abin da mu ce Allah ya saka mu alheri, Allah ya ƙara buɗe arzikinsa, Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Sunana Tijjani Umar Gwangwazo. Ni na yi koyarwa a wannan makaranta daga 1981 zuwa 87, sannan kuma na koma Kwalli, daga baya na kuma dawowa na 89 har zuwa 94. Na zama malami a wannan makaranta. Wato wannan makaranta kusan kamar ni nan shine gidana na biyu. Sauran kwata za mu zo, mu za mu zo mu ji BBC a nan, kuma mu za mu kula da tsaftar makaranta. Wanda a lokacin malamai za ka ga malami yana kishin ɗalibi. Idan ma babu malami, malami bai zo ba ko ba shi lafiya, wani malamin da yake free zai je ya koyar. Ana aikin alheri, wato na yi farin ciki ba kaɗan ba. Kuma alhamdulillah, shi Maji Daɗi ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Ya yi gyara a makarantar nan, ya kawo gudunmawa, kuma a ta a cikin gari muna da labarin irin gudunmawa da yake bayarwa. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara yalwa, ya ƙara buɗa masa akan abubuwan da yake. Dukkanin sauran kuma abokan tafiyarsa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya buɗa musu, su ma su ɗora akan abin da yake.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah, kuma gashi mun gani, Allah ya raya mu za mu gani, gashi har mun ci albarkacin su. Da haka Allah ya saka da alheri, Allah ya kyauta ƙarshe duka, Allah ka sa bayan mu duka ta yi kyau don albarka Annabi.
Wannan abun farin ciki ne, abun farin ciki ne. Shekara 2 da suka gabata mun yi, kuma yin hakan ya sa mun ga alkhairi tare da abin da aka yi. To ganin hakan ya sa wannan shekarar ma muka ninka abin da muka akan wancan. Ko muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sake ba mu dama kowa ma ya je, ba sai an yi zaɓe ba. Duk wanda ya zama to malamanmu ne, su ne abin alfaharinmu, su ne suka yi mana tsanin da muka dafa muka zo matsayin da muke a yanzu. Ba dan su ba, ba za mu kai ba. Su suka taimake mu, suka agaje mu da daɗi ba daɗi har muka gama karatu muka zo wannan abu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Kamar malamai nawa ne suka rabauta da wannan kujera aikin Maka?
A bana malamai uku ne, bara malamai biyu ne, namiji ɗaya mace ɗaya. To bana saboda ratio ɗin malaman mazan sun fi na matan yawa, sai aka ɗauki malamai maza biyu da mace guda ɗaya in Allah ya so.
Menene sako ga 'yan uwa ɗalibai domin koyi da irin wannan aikin alheri?
'Yan uwa ɗalibai, duba in mun kalli 'yan yatsun mu ma ba duka ne suke ɗaya ba, wani ya fi wani, wani ya fi wani. So muna roƙo da wayanda suke da ƙarfi a cikin mu su taimaki na ƙasa, domin haka ake yin rayuwa. Da wani ne Allah zai cicciɓe ka, ka tashi wani. Kuma ita rayuwa da kake gani ba san ka Allah ya fi ba ya fifita ka akan wani, ko ba akwai yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Yala Allah ma kai Allah yana taimakon ka ne saboda wani mutum da yake jingine da kai, kai baka sani ba. To taimako abu ne mai kyau, kuma a yi shi ya dace, ya kamata a yi shi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon taimaka ya samu dace.